Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Sannan mu da sake kasancewa tare cikin wani sabon shiri na Maraicen Kura. Tsakar dare Maraicen Kura, kowa ya dare da rabanki. Shirin ne da kamar yadda kuka sani ya saba yin bankaɗa kan batutuwa na siyasa tare da fito muku da waɗansu ɓoyayyun sirrika game da al'amuran da ke kai komo a wannan da'ira. Honorable Abu Bilal Kumbotso ɗaya ne daga cikin fitattun 'yan siyasa a nan jihar Kano da suke bawa jam'iyyar APC gudunmawa. Kana shine shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa magoya bayan ita jam'iyyar ta APC a wannan jiha. Honorable Abu Bilal, a madadin masu kallo muna maka maraba da shigowa wannan zaure.
Ina godiya matuƙa da gaske.
Sunana Ibrahim Isaac dan Uwarno, kamar yadda aka saba, dan Allah a biyo mu. To Honorable Abu Bilal, irin wannan zuwa a fasace dole zai sa mutane jikinsa ya fara tunanin cewar to akwai wata a ƙasa. Ga halin da juyin siyasa ya kasance tun bayan da kuka yi bako, ma'ana gwamna Abba Kabir Yusuf ya dawo cikin jam'iyyar ku. Ana ta kai komo da ɗauke ba daɗi, sai kuma kwatsam ga mataimakin gwamna Kwamar Aminu Abdulsalam Gwarzo shi ma ya murabus. Har yanzu kuma gashi ba a maye gurbinsa ba. Da me zaka buɗe mana a cikin wannan bankaɗa da zaka fara mana a cikin wannan shiri?
To inna alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan uwa rana, a cikin wannan tambayar ko shimfiɗar da kai, kafin in shiga kai tsaye ko in fara ba da amsa, abin da zan fara yi shine zan yi godiya ga waɗansu mashahuran mutane wadda alkawari na ɗauko cewa idan aka zo za a yi musu godiya bisa ɗawainiya da hidimomi da suka yi wa al'umma. Kaga an yi azumin wata Ramadana, an zo an yi ƙaramar sallah. Amma dai zan yi ta a taƙaice, watakila fashin baƙinta zai zo watakila a shirye-shiryenmu da za su zo nan gaba. Daga farko, godiyar da aka ce miƙa shine ga mataimakin shugaban kwamitin dattawa na ƙungiyar Simda da take kasuwar Singa, Alhaji Ibrahim Ɗan Yaro. Al'umma sun ce miƙa godiya matuƙa da gaske irin hidimomi da ɗawainiya da al'amura da aka gabatar musu tun daga lokacin azumi har zuwa watan cikin hidimar sallah. Irin wannan godiyar dai ita ce za a yi wa Nasiru Nasif mai kamfanin Nasif, irin ta ce za a yi wa Mazab Ɗangwatan Kano kenan. Ita ce wadda kuma za a yi wa Hamir, ita ce irin wadda ake yi wa sufaye. Wannan na bayar a taƙaice. Akwai godiya ta musamman wanda ita dole sai an buɗa, saboda abubuwan tarin masu godiyar suna da matuƙar yawan gaske, dole ne sai an isar da saƙo kowa tunda amana muka ɗauko. Godiya ta musamman aka ce miƙa ga Honorable Dr. Baffa Ɗan Agundi, ɗan halakilin albarka. Dalilin godiya gare shi shine akwai 'yan Hizba waɗanda yawa kyautar babura. Mutanen na 'yan Hizba, ni ban sani ba ko ƙungiya gare su ta musamman, hakika sun ce a miƙa godiya da jinjina ta musamman ga Honorable Baffa Ɗan Agundi. Akwai wata ƙungiya da aka yi forming ta mutane marasa lafiya waɗanda Baffa Babba Ɗan Agundi ya taimake su. Tarin mutanen nan ba zan iya ambatan su ɗaya bayan ɗaya ba, amma dai sun gaya Saboda yawansu abin zai baka mamaki, kuma mutane wani lokaci suna isar maka da sako ba tare da sanin alaƙa ta da Dr.
Saboda yawansu.
Babba Baffa Ɗan Agundi ba, kawai saboda farin ciki da yadda yake kyautata musu, wanda kowa zai gaya maka irin alherinsa in ya tashi maka babu shamaki. Sun ce a miƙa musu godiya, muna yi masa godiya, Allah ya saka da alheri, Allah ya kai matsayi gaba. Dan uwa rana, za mu shiga cikin shirinmu da kuma irin tambayar da kai mu. Ka yi magana akan shigowar gwamna Abba Kabir Yusuf cikin jam'iyyar APC, wanda na san a baya mun ɗan yi maganganu ɗaya biyu haka. Ka yi magana akan murabus ɗin wancan deputy gwamna da ya koma wancan jam'iyyar, sannan kuma kana magana akan har yanzu ba a naɗa sabon deputy gwamna a jihar Kano ba. Hakika ɗan uwa rana, ba ni da nake magana da kai ba, dukkanin wanda yake kishin ci gaban Kano da nasarar jam'iyyar APC yana takaicin wannan rashin naɗa deputy gwamna. Yana takaici. Takaicin kuwa shine ba akan kowa ake wannan analysis ɗin ba, magana ce ake yi ta Honorable Murtala Sule Garo.
A kansa ake ta wannan ɗauki ba daɗin.
A kansa ake yi wannan magana, ba sai an tafi an buɗa an yi ta maganganu kala-kala a kanta ba, kalma ce guda ɗaya muke so mu isarwa da mai girma gwamnan Kano, Alhaji Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Da duk wanda yake da ruwa da tsaki da waɗanda ma suke raba wa gwamna hankali cewa idan so kake yi jam'iyyar APC ta ci nasara a Kano kafin a kira sallar ƙarfe 1, don na tabbatar maka shine a bawa Alhaji Murtala Sule Garo mataimakin gwamna. Ya kamata mai girma gwamna ya duba irin jajircewar da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi wancan lokacin 2019 da tsohon deputy gwamna ya yi murabus. Kai tsaye da ya tashi bayan ya tattauna da masu ruwa da tsaki da abin da ya kamata, ba wani wanda ya raba masa hankali, sai ya ɗauki Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Wannan abin da yake nuna maka jarumta. Kullum muna kiran mai girma gwamna, Kano ta kai girman wata ƙaramar ƙasa da al'umma da tarin manyan mutane reasonable da suke cikin jihar Kano. Mai girma gwamna ya tsaye da hankalinsa, ya daina tunanin wani abu. A matsayinsa na gwamnan jihar Kano, kujera lamba 1, bai kamata a ce waɗansu suna raba masa hankali ko kuma ma sai mu dinga ganin kamar wasu ne suke tsorata shi ya kasa yin abin da ya kamata.
Tsoratawa Kuma gwamna guda a tsorata shi?
To idan ba haka ba, dan uwa rana, ai abin da ya kamata mana. Ai shi in aka tashi yin abin da ya kamata, yin sa ake yi a lokacin da ya kamata. Jinkiri.
Amma kai a gurinka ne ai kake jin cewar wata Murtala Garo ɗauko shi shine abin da ya kamata.
Ba Ba a wajena bane, dan uwa Rano.
Amma wasu suna da inkarin haka. To.
In dai so ake a ci zaɓe a jihar Kano, ai ka san wannan maganar da nake gaya maka ina yi maka ne da yawun duk mutumin da yake son nasarar jam'iyyar APC a jihar Kano. Ai an zo an gwada an ga waye Murtala Sule Garo a jihar Kano. An zo an yi zaɓe 2023, an tsaye da shi mataimakin gwamna, an ga tasirinsa. Kuma in dai maganar siyasa kake da 'yan siyasa da waɗanda za su kare a ci zaɓe da waɗanda suke ganin cewa ya kamata a kawo wanda zai taimaki al'umma, to Murtala Sule Garo ne.
Kuma ba wanda ya fi shi cancanta?
To yana ina? Ai idan da akwai da shi za mu ɗauka, amma dan babu ne sai muka ce a bawa Murtala Sule Garo.
Amma cikin mabukata ana ganin gafa shi kansa shugaban majalisar dokokin jihar Kano, Falgore, ana ambata shi, ga wakilin ƙananan hukumomin Rano Kibiya da Bunkure, Kabir Alasar ɗin, ana ambata shi, ga Salihu Sagir ta kai, Malam Salihu Sagir ta kai, ana ambata shi. Duk cikin waɗanda ake ta ambata waɗannan sai a ce kuma Murtala Garo ya fi su cancanta.
Dan uwa Rana, yanzu idan ka ɗauko Kabiru Alasar ka ba shi mataimakin gwamna, ka mayar da al'ummarsa baya. Wannan kujerar da yake ta wakilin majalisar tarayya, wakilin Bunkure da Kibiya da Rano a majalisar tarayya, ita ce kujerar da ta dace a bashi ya ci gaba da yawa al'umma abin da yake na alheri.
A ra'ayinka?
A abin an duk wanda yake can nasarar jam'iyyar APC. Amma idan na maka maganar Murtala Sule Garo, kaga in dai kai dan jam'iyyar APC ne, to kai ka yarda da cewa babu wanda ya fi Murtala Sule Garo structure a waɗanda ake tunanin za su zo su gaje shi, babu. Wannan fa abu ne wanda yake a bayyane yake, baya buƙatar sai an tafi ana ta kai ruwa rana. Mu abin da muke so da mai girma gwamna shine muna gaya musu fa abin da al'ummar da za su fito su yi zaɓe suke so. Abubuwa guda biyu ko uku za su taimaki gwamna idan ya rufe idanu ya zama namiji ya yi abin da ya kamata. Abu na farko shine ya tabbatar da Murtala Sule Garo a matsayin mataimakin gwamnan jihar Kano. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, kaga wannan rigimar masarauta da kake gani, idan mai girma gwamna ya yi abin da ya kamata iya iyawarsa, ya ga cewa mai martaba Alhaji Aminu Ado Bayero ya dawo gidan Dabo, to ina tabbatar maka cin zaɓen APC a Kano ƙarashe ne. Amma idan ba, sannan kuma abu na uku shine ya fito ya aiki da gaske, irin aikin da zai ci gaba da janyo wa mutane, zai janyo wa APC ƙuri'a, ya kawo mutane aminci a jihar Kano. To ina gaya ma APC ta ci zaɓe da yardar Allah.
Amma kuma a wannan maganar da kake yi, kafin ka ɗora Abu Bilal, a gefe guda akwai zarge-zarge akan shi kansa Kwamanda Murtala Garan nan da ake ganin cewar ɗauko shi kamar zai iya janyo wa Kanan wani irin mummunan suna ba.
Wani irin mummunan suna, ɗan uwa?
Gwamnatin jakanta ta kai shi ƙara akan zargin waɗansu kuɗaɗe a baya fa lokacin da yana kwamishina na ƙananan hukuma.
Wannan abin da yasa aka kai shi, ai majoratin dalilan da yasa aka kai shi adawa ce da ba gida ɗaya ake ba. Shi ma mai girma gwamna, idan zaka biya irin waɗannan abubuwan, da mutum ne wanda za a kai ƙara, mutane da yawa za su kai ƙararsa su ce sun zarge shi akan kaza, akan kaza, akan kaza. Ko mu ba mun zo mun zargi ba, mun ce mai girma gwamna ya an zo an yi kaza, an yi kaza a jihar Kano, mun kasa gane waye ya saka shi, wancan jagoran ne ya saka shi ko shi ne ya saka kansa da kansa. Amma yanzu idan ya fito ya aiki wanda zai kore wancan abun, ai shi kenan yawon ku. Shi magana wancan zargi da ake yi wa Murtala Sule Garo, ai dan uwa, wasu makiya ne da suke da hasada da suke tunanin cewa da fa Murtala zai samu zai taimaki al'umma, zai kyautata wa al'umma, su fa zai rufe siyasar ta propaganda. Ba wani dalili sama da wannan.
Ba wani dalili sama da Wannan shine babban dalilin da ba su tashi ɗauko magana ba sai yanzu da suka ga cewa zai kai gaci a bashi mataimakin gwamnan jihar Kano.
Wannan shine kadai dalilin da yasa ake
Ni abin da nake gaya mai girma gwamna, ɗan uwa na, kai mutumin Kano ta Kudu ne, na tabbata kakan bi ka wuce ruwan Wudil. Idan aka yi mamakon ruwa, ka san yadda ruwan Wudil yake tafiya da duk abin da ya tarar, tafiya yake irin ta jirgin ƙasa ko ruwan Wudil. Ina tabbatar maka matuƙar ba a gyara waɗannan abubuwan da muka lissafa ba, ina tabbatar maka haka guguwa za ta tafi yaji da kujeran mu ta jam'iyyar APC ta gwamnan Kano.
Kai!
Ina tabbatar maka da wannan.
Gwamnan gaba ɗayansa?
Ai ka san mu ne masoyan gwamnan jihar Kano. Mu ne masoya, kuma masoya masu soyayya ta Allah. Ka san a jihar Kano an yi wani lokaci da wasu 'yan siyasa suke da awar siyasa, suke da awar soyayya. Suna son wani gwamna lokacin furarsa tana kan ɗau. Ina jin Hausar haka take ko?
Ludayinsa na
Ludayinsa yana kan ɗau. Sai wani mutum ya fito a jihar Kano ya ce saboda tsabar ƙaunar mai girma gwamna na wannan lokacin da yake yi, shi ranar lahira idan Allah ya tashi tambayar wannan gwamnan, shi ya tambaye shi a madadin tambayar da za a yi wa wannan gwamnan. Mu ba ma soyayya irin wannan.
Makauniyar soyayya ke.
Ba ma yin ta, soyayya ta son zuciya wadda ba ta gaskiya ba. Mu soyayyar mu shine mai girma gwamna yana kan kujera, mu gaya mar abin da zai gyara ya tsira a gaban Allah, tunda ya ce yayi rantsuwa da Alƙur'ani ya so ya kuɓuta. Abu na farko kenan. Abu na biyu, muna so mu gaya wa mai girma gwamna, mu bashi shawarwari, tunda mu ne a cikin al'umma, mu ne muka san halin da al'umma suke ciki, mu ne muka san masu zaɓe. Mu bashi shawara saboda ita jam'iyyar ta kai ga nasara, saboda Allah muke so ya nuna wa wancan cewa Allah ne mai bada mulki, ba shi wancan da mai girma gwamna ya bari ba. Wannan labarin na ɗauko maka, abin da zai baka mamaki, ba a ci Talata da Laraba ba, wancan da ya ce Allah ya tambaye shi a madadin wancan tsohon gwamnan, ba a bar gwamnati ba sai da suka rabu. Kuma har a yanzu da kake gani ba sa tare. Don haka abin da muka kasa ganewa shine waccan tambayar da ya ce Allah ya masa a madadin wancan tsohon gwamnan, yaya abin yake? Tun da gashi mun ga sun rabu tun a duniya, tun ma kafin a gama mulkin wancan lokaci. To mu ba ma so mu zama irin waɗannan masoya. Mu masoya ne, muke soyayya saboda Allah, muke son sa saboda a gyara, saboda kanan ta ci gaba, kanan ce a gaban mu, ba mu da inda ya kai kanan ballanta na yafi.
To su waɗanda suka ja tunga ba sa son a bashi, ba ka jin su ma kana ce a gaban su?
Ba kanan bace a gaban su.
Me yasa?
Bukatar su ce ta son zuciya. Kuma da Allah zai kawo kaddarar da ba ma fata ta faru, ina tabbatar ma duk sai guguwa ta tafiyar kujeru, sai ta tafiyar yaji da kujerunsu, kuma sai sun fi kowa takaici, saboda su suke kan dama, su suka rasa dama. Mu magana muke ta kishi da neman gyara da a fito a kyautata wa al'umma. Shi kuwa Murtala Sule Garo wannan aikinsa ne. Dama na taɓa zuwa mun yi wani program.
Amma kuma a ce cikin jam'iyyar ba wanda ya kai shi ko ma ya fi shi.
A ai shi zamani da kake gani, duk lokacin da Allah ya ɗaga mutum ya fifita shi akan abu, haƙuri ake yi har zamaninsa ya zo ya wuce. In ya so Allah sai ya taso da waɗansu bayan shi. Ai da ba shi bane, amma yanzu ina tabbatar maka lokacinsa ne, cancanta ya cancanta, wanda a yanzu ba sama da shi, a yi haƙuri a bashi.
Rashin bashi kuma?
Akwai matsala. Dama da wanda za a bawa bayan shi ko kafin shi, ni in aka tambaye ni zan ce a bawa da Baffa Babba Dan Agundi.
To mataimakin gwamna?
Mataimakin gwamna. Amma tunda ana wani tsari na constituency na senatorial, to shikenan a bashi. Dalilin da yasa na ce maka a bawa Baffa Babba Dan Agundi, su ma mu ga irin hasadar da za su yi masa. Duk Kano ban ɗauke maka wani ɗan siyasa ba. Idan da akwai wanda ya ƙalubale, to ya zo ya kawo hujjoji irin hujjojin da na kawo. Babu ɗan siyasa da gidansa da ra'ayinsa da tsarinsa yake irin na Baffa Babba Dan Agundi taimakon al'umma, babu.
A kaf Kano?
Dan uwa Rano babu, babu dan uwa Rano.
Tarka shi.
Dalili shine zan baka misali ƙwaya ɗaya ko biyu. Shi Baffa Babba Dan Agundi ba wani ɗan jam'iyyar APC wanda ba ɗan gidansa ba ne. In dai kai ɗan jam'iyyar APC ne kawai, kai ɗan gidan Baffa ne. Kuma Baffa zai yi maka duk abin da zai yi wa wanda yake tare da shi, saboda shi matsalar jam'iyyar ce a gabansa, kanan ce a gabansa. Saɓanin 'yan siyasa da kake ganin su duk ragowar waɗannan, kowa yana da 'yan gidansa wanda ba zai yi mu'amala komai da su ba, da wani ba sai su. Shi ko Baffa, in dai an ce dan yanzu ka je gidan Baffa, akwai ɗan gidan Barau, akwai ɗan gidan Murtala, akwai ɗan gidan Gawuna kan ya tafi har yanzu ma, har yanzu akwai ɗan gidan AA Zaura, akwai ɗan gidan kowa. Ballantana shi Abba Bichi, dama shi uban gidan ne gaba ɗaya, Abba Bichi. Saboda haka ba wani ɗan siyasa da yake da irin wannan tsarin. Idan wani ya zo ya kawo irin wannan tsarin, za mu sake gaya masa wasu abubuwan da babu a gidansa. To dama da za in ce a bawa wani ba shi ba, sai in ce a bawa Babba Ɗan Agundi, amma senatorial ta haɗa. Don haka bawa Murtala Sule Garo, wannan ita ce maslahar Kano, shine abin da zai kawo mana sauƙin tashin hankali da firgicin tsoron shiga zaɓe.
To su kuma waɗanda suke ganin idan aka bashin kuma za a faɗa wannan firgicin shiga zaɓe?
Idan aka bashi, za su gane cewa kujerunsu aka taimaka, saboda sai an ci zaɓen ai za su koma kujerunsu.
To wato in aka bashi ma su aka taimaka?
Su aka taimakawa.
Su masu adawa da shi
su ne akan kujeru. Shi Abu Bilal yana da kujera ne, dan uwa Rano? Shi Abu Bilal mutum ne kawai mai manufa da kishi da aƙidar a fito a yi jam'iyyar da za ta taimaki mutane.
Ikon Allah.
Amma idan ma Murtala Sule Garo ya ci ko an bashi deputy gwamna, to kujerunsu za a taimaka.
Yanzu idan shi kuma gwamna bai tsinkayo hakan ba, yana da wani nasa lissafin daban, tunda Kano tana da faɗi kuma yana taɓin alli da masana.
Idan gwamna bai tsinkayo hakan ba, to gwamna sai ya tsinkayo hanyar da za mu faɗi zaɓe. Ita ce wannan magana ta gaskiya.
Kawai dai zaɓi guda ɗaya ne kenan ya rage wa gwamna, ko dai ya wannan ko a faɗi.
Ya ba wa Murtala Sule Garo, ɗan uwa Rano. Tun lokacin da gwamnan Kano zai shigo jam'iyyar APC, na fito na faɗa abubuwa da yawa wanda suke mana barazana. Yanzu abin da muke so shine mai girma gwamna ya zo ya aiki irin aikin da zai taimaki al'umma, mai girma gwamna ya maimaita kujera. Ɗan uwa Rano, idan aka ce mai girma gwamna ya maimaita kujera, to wannan abin shi ya fi amfana sa fiye da kowa a jihar Kano. Idan Allah ya kiyaye aka ce mai girma gwamna bai koma kan wannan kujerar ba, to illar ta fi shafar sa fiye da kowa. Tunda shi Abu Bilal ko kujerar kansala ba shi
Ko da wato kowa ya sha inuwar gemu ba
bai kai ya makogaro ba, tunda ba wanda yake ƙarƙashin gemun kamar makogaran. Mu kuma abin da ka ji kullun ya sa muke fitowa muke ta maganganu irin waɗannan, wato dan uwa Rano, mafi yawan masu mulki da kake gani babban riga suke kallo, ko babban mota, ko katon ciki. Mu da muke zuwa muke ba su shawarwari na gaskiya, ba su fiye ɗaukan abin da mahimmanci ba. Zan baka misali, yanzu idan ka zo ka ɗauko, in ma akwai kwamishinan walwala a Kano, ɗauko kwamishinan walwala ko kuma shi mai girma gwamnan da kankin kansa, ka ce ya nemo maka mutumin da yanzu ya zo gidansa 'ya'ya uku babu abinci, babu lafiya, ga babu abin da za a ci da daddare, ballantana a ci da safe. Sannan wannan mutumin bai san inda zai fita a ranta masa ₦500 ba. In aka ce mai girma gwamna ya taro ma irin waɗannan, an haɗa shi da aiki. Amma ni yanzu idan ka ce a taro ma, cewa zan ku kawo safa 10 in ba ku samfur. Dalilin da yasa na ba da wannan misali shine mu mun san halin da al'umma suke ciki, mun san kalmomin da suke yawo a cikin al'umma, saboda mu ne a cikin mutane. In muka zo muka ba da shawara ta gyara, ya kamata a karɓi shawara ta gyara don a gyara.
Ai ma gyaran sai ku dinga zuwa da shi da kamar yanayi na barazana.
Ba barazana ba ne.
Kuna gaya wa gwamna in ba a ɗauki Murtala Garo ba za a faɗi.
Ai ɗan uwa Rano, ita gaskiya da kake gani a yadda ta zo haka ake faɗarta. Kawai abin da Alƙur'ani ce bil hikimati wal mau'izatil hasana, da haka muke isar da saƙon. Amma rashin aiwatar da waɗannan abubuwan da ake ba da shawarwari, haka muka yi 2019 aka raina shawarwarinmu. Ƙarshe da aka zo aka buga zaɓe har aka tafi inconclusive, mu muna cikin 'yan takarkari wanda aka murɗe mana wuya, sai aka tara mu aka ce abin da ake so shine ku yafe, watakila hakin ku ne ya nemi ya kada mai girma gwamna Ganduje. Sai aka kirawo mu aka ce me ya kamata a yi, wai lokacin kuma ake neman shawara. Muka ba da shawarwari, aka kuma shiga inconclusive, Allah ya ba da nasara. Abin da muke so shine wannan ita kanta tsarin jam'iyyar APC tun daga sama har ƙasa, za mu zo mu ci gaba da ba da shawarwari ana balancing, saboda al'umma ba sa jin daɗi, suna yawan kokawa. Kuma ni abin da nake cewa shine har yanzu ita jam'iyyar APC tana da damar da za ta yi abubuwan da ya kamata. Mu 'yan kasuwa ne, duk lokacin da muka tashi magana za mu yi magana akan me zai taimaki kasuwanci, saboda kaso 85 na al'umma na ƙasa da kasuwanci suke amfana.
To ai a wannan gabar ma sai ka tuna min a wancan shiri da muka yi na baya, ka fa ma faɗi matsayinku ko 'yan kasuwa cewar da ma sauran sabon zama ga tsakaninku da shi gwamna, matsayin rusau da aka zo aka yi muku ko 'yan kasuwa. Idan har bai warware wannan matsalar an dawo muku da haƙoƙinku ba, to ba lallai ma wannan iya wannan kaɗai zai iya janyo masa faɗuwa.
Kwarai da gaske. Ina gode maka da ka tunasar da ni da wannan gabar.
To ina aka kwana game da
Ai mai girma gwamna ya fito ya yi wasu bayanai, ya ce zai zo ya yi wata kasuwa ta zamani ko a masallacin Idi ne. Sai na ce a'a, Ba mu ce mai girma gwamna kai yayi ba, alheri ne zuwan kasuwa cikin gari. Amma dai abin da muke so shine waɗanda aka yi wa rusau da waɗanda aka yi wa ba daidai ba, imma ko a compensating ɗinsu, ko a kira su a ji me zai sanya musu zuciya, ko in an yi waccan model market da mai girma gwamna yake cewa zai yi, to shikenan a kira su a compensating ɗinsu a cikin wannan sabuwar kasuwa. Kaga wannan ai hanya ce da za a yi maganin matsalar. Sannan kullum abin da muke magana, dan muna jam'iyya ba za mu ga abin da ba daidai ba mu ki faɗar gaskiya. Mu abin da muka ce shine gwamnati ta shi tsaye akan matsalar tsaro. Matsalar tsaro da kake gani da ta ci arewan mu, wato waɗanda suke yankin su sun fi mu cutuwa saboda ana lalata gidaje da rayukansu da komai. Amma mu jihar Kano da muke zuciya da cibiyar kasuwanci, mun fi kowa illatuwa a rashin tsaro.
Abin ya fi Shafar ku.
To an lalata kasuwanci. Duk waɗancan mutanen da kake gani su suke zuwa Kano su yi kasuwanci, yau ba sa zuwa. Me za mu sayar a Kano? Za mu sayar da kanmu da kanmu. Wani amini na muna hira da shi ya ce a da akwai mutane daga Funtuwa da Malumfashi, a wuni ɗaya sai su zo siyan kayan agogo sau biyu. Ana asuba za su zo, kafin ƙarfe 10 sun sai kaya sun juya, ƙarfe 5 na yamma sun dawo. Dan uwa duk fa yanzu babu waɗannan abubuwa. Kuma daidai da ita kanta jam'iyyar APC, abin da muke so shine idan aka tashi rabon mukamai, ba za mu ƙara yadda a yi mana irin tsarin da aka yi mana ba. Zan baka misali akan jagora da Tafafa ba dan Agundi. Yana wakiltar jihohin arewacinmu ko arewa maso yamma, jihohi guda bakwai. Ka ɗauko ministan Abuja, yana wakiltar wasu 'yan tsirarin jihohi wanda gaba ɗaya in ka tattara su ba su kai al'ummar jihar Kano ba. An ɗauki ministan Abuja an bashi da Tafafa ɗan Agundi, duk da ba mu raina ba, amma mu abin da muka so, wahalarsa da aikinsa da kayan da aka ɗora mana ɗawainiyar mutane ya fi wannan mukamin da aka bashi wallahi. Saboda haka Baffa Babba
Ma'ana kujerar da aka bashi ba a biya wahalar da ya
Ko rabi ba a biya ba. Waccan kujerar ta ministan Abuja ita ya kamata ba Baffa ba dan Agundi.
To ba?
Wannan kujerar da aka Ai ta yi kaɗan. Ai ƙuri'un da ya kawo, to wancan da aka wa ministan Abuja ya kawo rabin su. Kuma a yau, ɗan uwa Rano, nake so mutane da yawa suna ta tambaya ta menene matsayina a cikin wannan cakwalkwalin banan da ake ta wani mawaƙi da ya ce cakwalkwalin bana rigingimun bana. To mu muna ciki, abin da muke cewa shine Ƙwarai kuwa.
Kuna cikin cakwalkwalin?
Sai mu ce Allah ya fidda mu ya ba mu babban rabo. Dalilin da yasa na ce wannan siyasa ce, ba yau aka fara irin wannan abubuwan ba, amma dai na bana ya zo da sabon salo.
To ai babban rabo, ai a baya baya akwai labari da aka ce ma kamar an aiko ma da sako.
To ai ban san waye ya aiko da saƙon ba, amma dai duk waɗanda ya kamata su aiko da saƙon ba su aiko da sako ba.
A cikin duk waɗanda kake yi wa hidima a jam'iyyanci babu wanda ya aiko da sako?
To ai yana cikin dalilin da yasa na ce yau zan zo in bayyana matsayata. Dalili shine, dan uwa Rana, a taƙaice ni ina siyasa tun lokacin da Kabiru Gaya da Injiniya Magaji Abdullahi suka tsaya takara. Zaben kai da halinka da ni aka yi. Wannan shine zaɓen da aka yi shekara ta 1992, SDP da NRC. Tun daga lokacin ba a taɓa zuwa lokacin siyasa da na wuce da ya wuce ni ba a dama da ni ba. Jam'iyyar APC duk abin da aka yi mata a duniya da ni aka yi mata shi. Na gaya maka kwanaki mun yi hira, yanzu ina maimaitawa, ko Bola Tinubu mai girma shugaban ƙasa bai riga da shiga jam'iyyar APC ba, amma kuma ni ban taɓa amfana
Amma kuma da shi aka haɗa ta, da jam'iyyarsa fa aka narka aka haɗa.
To ni ma da ni aka haɗa ta tunda na zo daga ANPP.
To tare kuka shiga kenan.
Tare muka shiga. Saboda haka daga ƙanne sai yaya nake da su ni a jam'iyyar APC. Amma tun da nake faɗan uwa Rano, na shiga jam'iyya don in amfanar da al'umma, in taimaki gari na, nima in amfanar da kaina. Amma ban taɓa samun wani abu guda ɗaya cikin wani abun da na lissafa ba. Kuma ina cikin jam'iyyar saboda manufa da aƙida.
Amma shi Baffa Babba da kake ta yi wasa shi akan yadda yake hidima ga jama'a, shi ma duk bai aiko sako ba?
Ai shi yasa nake gaya maka, shi da Baffa ba dan Agundi dan halak ne, ya san halacci. Kuma ni abin da nake daɗa masa albishir, wannan karan na so ya fito takarar sanata Kano Central dan dai yaƙi ne. Da ya fito ko da bai fito yanzu ba, a nan gaba muna roƙon Allah ya kawo bukatarsa da zai ga halacci a lokacin buƙata, sannan kuma zai ga jajircewa da miƙa da sadaukar da kai a lokacin da ake neman nasara. Ni matsayina daga yau, duk wanda na isa da shi, da wanda zai min alfarma, da wanda zan roƙe shi ya ji, da wanda zan iya gaya masa ya yadda, da wanda nake ganin mutuncinsa yake ganin mutuncina, ina so duniya ta sani ni matsayina shine ina tare da jagora na da Tabafa ba dan Agundi.
Idan a jihar Kano mutum ɗaya ne aka gaya ma yau shine tare da Baffa Ɗan Agundi, to in kawai ni zaka gani. Wannan shine matsayina da ta Baffa Ɗan Nagartarsa da jagorancinsa ya wuce haka wallahi.
Nagartarsa da jagorancinsa a siyasance ya kai kai masa wannan.
Na farko da ta Baffa Ɗan Agundi, mutane idan ba su sani ba, mutum ne mai amana. Mutum ne wanda ni abin da ya haɗa da shi shine gaskiya. Wata rana mun taɓa ziyartarsa da jagororin sanga, ya gaya musu, ya ce musu wannan na gamsu da shi, ku yi koyi da shi. Saboda na yi masa tarko da yawa wanda zan zo in tadda shi da wata 'yan lam'a.
Amma ya tsallake.
Ya tsallake, wanda da na tadda shi da wata lam'a da ba a gina tafiya ba. Da tarba da guni ɗan halak ne, ya san halacci, kuma ina tabbatarwa da duniya za mu rama masa halacci a ranar da halacci zai yi wa al'umma amfani.
Wannan dai da haka, in dai da wannan matsayin naka, a ringa tantama ko inkari akan yiwuwar cin nasarar gwamna Abba, tunda dai shi ma Baffa ba ya yarda cewar gwamna Abba nan shine za a
Ai abin da zaka gane, shi da kansa Baffa Babba Ɗan Agundin, abin da ya kamata shine mai girma gwamna ya bashi irin damar da ya kamata. Ai ya ga irin abin da ya yi a zaɓen 2023, ya ga al'ummar da ya tara. Har yanzu ko Babba Ɗan Agundi da ƙoƙarinsa ne fa aka riƙe waɗannan al'ummar da suke ƙarƙashinsa. Idan ban da ƙoƙari, wannan mukamin da aka bashi ai ba zai riƙe wannan al'ummar ba. Yana cikin irin kuskure babba da muke kallon APC ta yi. Wallahi dan uwa Rano, bai kamata a ce mutum irin Murtala Sule Garo da shi kansa Gawuna an kafa gwamnati an yi wata 3 ba a ba su mukami ba.
Wato babban kuskure.
Bai kamata ba, babban kuskure ne. Ai ita gaskiya idan zaka faɗe ta, to shikenan nasara za ta zo muku. Amma idan zaka ɓoye, babban kuskuren da ake samu shine irin kalmomin da ake zuwa gaban mai girma gwamna ko mai girma shugaban ƙasa ana gaya musu. Wato ba irin waɗannan kalmomin ya kamata a gaya musu ba. A gaya musu gaskiya cikin kyautata harshe da girmamawa. Idan aka yi haka, to ina gaya ma al'umma za su ci nasara. Dan uwa Rana, akwai shawarar da zan ba wa mai girma gwamna.
To ita ce lokacin ka na ƙarshe, dan lokacin ya kusa ƙarewa.
To Shawarar da zan bashi shine ba zan faɗe ta a nan ba. Ba zan gaya wa duniya ba. Abin da zan yi shine in ma ni da Baffa Babba Ɗan Agundi in ga gwamna in gaya masa, in ma ni da Sunusi Bature Dawakin Tofa in ga gwamna in gaya masa wannan shawarar, amma ba zan gaya masa ni da shi ba. Ina roƙon wata alfarma a gurin shugaban Karota, Injiniya Faisal Mahmud Kabir. In ya ji wannan saƙon, ina roƙon sa ya min wata alfarma. Alfarma shine akwai wani ɗan Karota mutumin kirki, ya fito da martabar Karota, ya kare martabar Karota. Ina so Injiniya Faisal Kabir ya girmama shi ko ta hanyar musafaha da shi ne. Idan kuwa Injiniya Faisal Kabir bai yi haka ba, to zan roƙi jagora na, jagoran fita kunya da Tabafa ba dan Agundi, shi yayi kamar yadda yawa 'yan Hizbar baya kyautar babura.
To Allah ya sa wannan kira ya je inda ya dace. Masu kallo da sauraro, kun ji da wannan shiri ya kasance tare da bakonmu Honorable Abubakar Abu Bilal Kumbotso, wadda guda ne cikin jigajigan siyasa a jam'iyyar APC, shine shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa magoya bayan jam'iyyar APC a jihar Kano. Abu Bilal, mun gode ƙwarai da gaske. Allah ya mai da kai da lafiya.
Ina godiya matuƙa bisa da
Ibrahim Isaac dan uwa Rano nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.